Yanzu al'umman jihar Kebbi na ci gaba da kokawa kan tsananin zafin rana da ake fama da shi, musamman a wannan lokaci, lamarin da ke shafar harkokin yau da kullum da sana'o'in jama'a. Rahotanni sun nuna cewa yawan zafi na haddasa gajiya, rashin jin daɗi da kuma rage yawan zirga-zirgar jama'a a kasuwanni da wuraren sana'o'i. Ɗaya daga cikin masu sana'ar sai da gilashi, Umar Faruk Sani, ya koka kan yadda ake fama da tsananin zafin rana, inda ya ce kusan ba a taɓa zafi na irin wannan lokaci ba, wanda yake taɓa lafiyar jiki, gashi a cikin rana ne suke samun abinci.
To zahi kan bana gaskiya Allah ya riga kamar shi, kuma babu abin da za mu ci illa mu roki Allah sauƙi shi muna sauƙin wannan zahi. Saboda mu dole sana'a mu sai mun shiga rana mun nemi abin da muke ci. Kuma ko da yana cuta mana dole sai mun shiga, amma mun san ana iya samun matsala ga jiki, ko ba gaskiya ba. Amma sai dai mu roki Allah shi kawo mana sauƙin wanga zahi da ya shigo shekarar bana. Dan ni na shekara kusan dai 50 ba ɗaya gare ni, amma ban taɓa samun zahi irin yanayin zahin bana ba. Sai dai mu roki Allah shi kawo mana sauƙi.
Haka zalika shi ma Yahaya ɗan kabu-kabu ya koka da irin wannan yanayi da kuma kira ga al'umma cewa a yi addu'a da kuma gyara halaye gami da son juna, ta haka ne za a samu sauƙi domin gudanar da harkokin yau da kullum.
To gaskiya muna tsintan yanayinmu ga yanayin lokaci yanzu na zafi. Saboda yanzu gaskiya bana dai irin shekarun da ake hitowa na baya, gaskiya akwai daman zafi irin bana. Maganan gaskiya. To, ai ya dai bayanin da zan ƙara bayan zazzaba miki ke ƴar jarida, abinda muke wata guda Allah ya kawo mana sauƙi wannan lamarin zahin ga. Shi dai na muke son mu yi addu'a ga jama'an musulmai duk inda mumini yake wanda ya san Allah kuma ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ci gaba da addu'a ga wannan irin masifofin da yake faɗuwa a wannan duniyar tamu. Don saboda muna da gyara. Wasu abubuwa duk da kike gani yana bayyanawa ga al'umman annabi, to yanayi ne abin da mu muka jawo kanmu da kanmu. Saboda ba wai son kanmu ne muke ba, illa kawai dai muna son abin da ba yan uwanmu baya so ne.
Har ila yau, Abubakar Baiti, ɗaya daga cikin masu sayar da itatuwa, ya yi tsokaci ga al'umma da gwamnati cewa da su dinga amfani da itatuwa a wuraren zama da kuma gefen titi, hakan zai taimaka wajen rage zafi da kuma samun lafiya a jiki.
Abin da zan kira ga al'umma, kin ga yanzu mutane sun sani, gwamnati ita ma ta sani abin da ake ciki. To yanzu waɗanda sun kai sauri sun ka an karo yadda abun yake, to kaga suna nan suna sayan itace suna sawa. Don ice gaskiya yana rage zafin rana da zafin da ƙasa za ta ɗauka, ka ji sama da ba daɗi, ƙasa ba daɗi. To duk ice in ka shuka shi zaka ji yana rage wannan abu, kuma zaka ji duk inda ka je dai kai ko ba ko shigo cikin gari wallahi zaka ji yana abu ga yana alfahari da garin. Gaskiya garin ga ya ji daɗi ne, duk inda ya je taku ɗaya biyu zaka je cimma ice ya zauna ya huta. Yanzu ga wurin ga namu, yanzu duk wanda ya tako daga bakin rawun tahowa na wurin ga matsuwa hika bai taho nan ba, shi na tahowa na wurin ga daga shan ruwa wallahi in ya tsaya na wurin ga minti 1 wallahi sai ya zauna ya kwana. Kuma gaskiya ba wani ma cewa hika Allah ubangiji Allah ya yi mana albarka. Abin da wani cewa hika da Allah to ya gama ya tashi nawa zai ba mu ci a wannan ba mu kyauta ba wai sai su muka yi ko ba wai abin da muke ba, mun dai yi saboda Allah kawai, kuma duk wanda ya zo ba mu korashi nan wurin. To haka ne duk inda aka shuka ice, gwamnati ta sa aka shuka ice ko wani bawan Allah ya samu abin nan ya to sa ya ci ice ya je ya sa haba. In ka zauna duk wanda ya zauna har ba iya rayuwar ka malam zaka cinci abincin inda ga hannun Allah. To ba gaskiya ba wallahi shi nake kira ga gwamnati ko wancan lokaci na kira kuma ko wani lokaci suka kuka to ke kuma zan dinga kira din to Allah don annabi ta samu abin nan a kula da mu don Allah don annabi a to a sai itace a je a sa wuri ya shi shawa ko ina ne ko duk inda babu mutane haka ke ga duk for example yanzu ga bakin titi din garin daga wagaramu zuwa wagaramu duk in an ka ce a sa ice kwara ɗaya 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 har can iyaka aka dawo da ɗaya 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 har iyaka duk inda ka zo malam kana can bakin ramu kana hango wanda a can wuce abin sai ya baka shawa. Ko inda babu kowa zaka iske mutane zaune wurin. Kaga dole a ce garin gaskiya garin yayi kyau kuma abin zai kuma duk yadda iska ya bugo shi na raga ma sauran abin ga ya rage ko da ya zo da banna ne banna za ta rage za ta ragu.
A gefe guda, masana na ganin cewa yawaita dasa itatuwa a gida da bakin hanya da kuma gujewa fita a lokacin tsananin zafin rana, shan ruwa akai-akai, amfani da inuwa da kayan kariya daga rana na daga kariyar jiki da muhalli.
Tsananin zafi a Najeriya, musamman jihar Kebbi, ya sa masu sana'a cikin rana Da wannan zafi suna kuke kuma suna kira ga gwamnati da a kawo musu ɗauki da agaji, kama da ba da shawara kan dasa itace cikin gidaje har ma da waje. Daga birnin Kebbi, Hauwa Hassan Kangiwa, Skylight Media 101.